Dr. Abubakar Shamaki ya samu isa a garin Bunza domin yi ma Dr. Aminu Bunza ta'aziyar marigayi Dr. Mustapha Bunza, wanda Allah ya ma rasuwa a watannin baya. Ya yi masa gaisuwar ban girma tare da taya sa murna a wannan sarautar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. Dr. Abubakar Shamaki ya samu yin wannan ziyara ne tare da 'yan ƙungiyarsa ta Shamakiya Support Initiative for Kaura 2027.
Da girma Dr. Sarkin Bunza, kamar yadda ka ji mai gabatarwa ya gabatar, hakika mun yi niyya tun ba rana yau ba, mutum na buri, Allah shi ke cikawa, da mu zo da dalili biyu, kila yanzu ya zama ƙari na uku an samu. Na farko shine ne muka jaje, mu wa al'ummar Bunza jaje, mu wa al'ummar jihar Kebbi jaje, mu wa al'ummar Najeriya gaba ɗaya jaje da rashin da muka yi na Doctor shi ma Al-Mustapha Sarkin Bunza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji ƙanshi, ya rahamshe shi, Allah sa ya huta. Mutum ne mai sauƙin al'amari, mutum ne shi ma wanda ya bauta ma Najeriya, ya bauta ma jiha, ya dawo kuma gida ya bauta ma al'umma ta. Allah ya rahamshe shi. Ban mantawa, kamar yadda mai gabatarwa ya yi gabatarwa, mun zo na yawon kamfen a lokacin muna ƙarƙashin ma wani fati ba tare da gwamnati ba, ya amshe mu hannu biyu. Na zo karan kaina, mun dawo tare da tawagar masu takarar gwamnan namu, kuma ya amshe mu, ya mana duk abin da ya kamata. Allah ya fi aiki da amshe shi. Na biyu shine in taya ka murna. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun yi farin ciki kuma mun ƙara godiya ga Allah Ubangiji wa ta'ala. Wato doctor ba wai fati ko kuma gwamnan APC kawai ya bauta ma. Doctor ya bauta ma Najeriya, ya bauta ma jihar nan. Kuma ni na ɗaya daga cikin shahidai, domin har an san ka iske doctor a gida ka dame shi ba wani abu ba ne, amma dai wani sai kaga fuska. To ba lokutan da ba mu muka dame shi ba a gida kuma ya anshe mu hannu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi. To kuma wannan bauta da kake yi tun a wannan lokacin na yanzu gashi Allah ya kawo ka. To daga talakawa a ƙara yi, kuma Allah ya ƙara maka jagora bisa ɗaya. Na uku, to al'ada ce, sallah ce, mun yi sallah mun ƙare. To muna maka kuma barka da sallah, muna kuma fatan ibadun da muka yi da sallah Allah ya karɓa muna, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya maimaita muna. Da ƙarshe na ƙare maka fatan jagora, Allah Ubangiji ya riƙa hannunka da kanshi, ya maka jagora, ya aza ka bisa ga abubuwan da a daidai, ya ƙara zumunta tsakaninka da magoya bayan ka duka gaba ɗaya.
A yallaɓai, mai gidanmu, yayanmu, haka zan fara. Dama akwai zumunci tsakaninmu ƙwarai da gaske. Kuma ni dama duk wanda nake zumunci da shi, siyasa ba ta raba ni ba da kowa. To muna nan tare, kuma gaskiya ina muku dai daga farko barka da zuwa. Kuma na yi murna jin daɗin ganin ku haka. Ubangijin Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, kuma wannan girmamawa ne ƙwarai, kuma an girmama mu, an daraja mu, an daraja mutanen Bunza, an ɗaga wa mutanen Bunza a girma. Ka taso in ƙaddas don ka zo kai muna gaisuwa, kai muna murna, kai muna godiya, ba ƙaramin mutuntawa ba ne. Mun gode ƙwarai da gaske. Ubangijin Allah ya saka da alheri. Duk abin da kake nema, Ubangijin Allah ya baka shi. Alheri. Allah ya ƙara yanda kake da jama'a ba ɓoyayye ba ne. Kowa ya san kai ma yanda kake. Tun kana baka aiki nan, in ka zo Birnin Kebbi kamar wani sabon wata ya fi. Kowa ya sani. Ita lalura komi Allah yana da plans for him. Ni na tabbatar da akwai abin da Allah ya ma tanadi wanda mu dukan mu nan ba mu san shi ba, wanda ya kuma na alheri ne kuma zai zo da yardar Ubangiji. Iyakan mu ne za mu ci gaba da sa ku cikin addu'a. To kuna cikin mutanen da muke roƙo Allah ya ƙara ɗaga darajar su, saboda kuna tunanin mutane, kuma kun san darajar mutane. Ubangijin Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da lafiya, Allah ya ba da sa'a. Mun gode, mun gode, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Dr.
Baya da wannan ganawar, Dr. Abubakar Shamaki ya samu ganawa da 'yan tsohuwar jam'iyyarsa ta PRP waɗanda suka canja sheka daga jam'iyyar PRP zuwa jam'iyyar APC da ke jihar Kebbi, inda suka yi ganawa ta musamman. Baya ga wannan ganawar, Dr. Abubakar Shamaki da ya dawo birnin Kebbi ya isa a fadar uban ƙasar Nasarawa da ke nan birnin Kebbi tare da gaisuwar ban girma.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya gwada mana wannan rana mai kamar ta yau, kuma ta'aziyya ta gabata, ai mun zo nan mun yi ta'aziyya, amma dai muna ƙara addu'a ga duk magabatanmu da Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu ya rahamshe su. Mun zo makasudi yau domin in taya babban yayana bisa ga sarauta da Allah ya kaddari ya gaji gida aka bashi. Mu taya shi murna kuma mu ƙara taya shi fata alkhairi. Muna fatar ya wuce nan insha Allah. Da sauran 'yan uwa duka mu taya juna murna bisa ga wannan abin alkhairi da ya samu a gare mu. Allah subhanahu ta'ala ya jagora, Allah ya sa a gama lafiya, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ba da ikon da aka ci gaba da hidima wadda aka wa al'umma duk inda aka hito, musamman da jama'a da addini. Kowa sani ya san kai mai ƙoƙari ne mai hidima ga addini. Allah Ubangiji ya ƙara yi maka ƙarfin gwiwa na ci gaba da hidima ga addini da al'umma, kuma ya ƙara likafa gaba insha Allah. Muna fata alkhairi kuma Allah subhanahu ta'ala ya sa a gama lafiya. To abinda an makasudi wanda ya kawo kenan, kuma na ga karuwa da aka samu. Allah subhanahu ta'ala ya raya muna akan sunna, Allah ya raya muna akan sunna. Mun gode ƙwarai, abinda ya kawo kenan insha Allah a taƙaice. Allah subhanahu ta'ala ya jagora.
Na farko dai muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa kuka iso nan lafiya, kuma kun muna murna kuma wani jaji abin da ya faru na rasuwar babanmu da kuma ci gaban da muka samu. Allah cikin ikonsa kuma ya sake ba mu wannan matsayi. Muna godiya ga Allah bisa ga wannan. Muna ƙara gode ma Dokta bisa ga wannan zumunci da ka yi muna. Lallai akwai zumunta ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma ba tun yau ba yana ba ni girma ƙwarai da gaske wallahi. Yana mutunta ni wallahi. Duk inda ya gane ni ya zo, wata rana zai wuce wurin nan, mutane sun ji mamaki suna tashi nan. Sai da an ka wuce an kusa ne mu gida an ka taka birki ya gane ya sa an ka yau ba an ka dawo saboda mutuntawa da girma. Muna fatan Allah shi mutunta. Tahiya ta gwamna tare da ita muke. Nasarawan ta wuce wata local government don ha 64 gare mu, kuma babu inda gwamna bai ci ba. Ta yi tsaye mu ga cewa lallai lallai mun yi duk abin da ya kamata. Mutanen mu mun jawo hankalin su saboda su gane su yi abin. Sannan gashi Allah ya taimake mu, muna da muhimman mutane, muna da ES a wannan shiya, muna da chief of staff a cikin shiya, muna da mutane dai ga sunan waɗanda Allah ya sa an ka ba mukamai. Saboda haka muna da mutanen shiya kwa da Junju da Nasarawan in particular, babu za a yi madarji a kan. Insha Allah muna nan muna biyayya, muna kuma ganin cewa wannan mataki na shi da 2027 insha Allah za a sake.
Muna da clerk.
Muna da clerk. Muna da clerk. Saboda haka muna ƙara gode mai girma gwamna bisa ga dukkan abubuwan da an kai mana. Muna godiya kuma muna wa mai martaba sarkin wani shi ma godiya. Muna roƙon Allah shi ƙara mishi lafiya. Ya mutunta mu ƙwarai da gaske. Bayan da muka je godiya bai ma da lafiya, amma da ya san mu ne muka hito sai da ya hito. Ana batun tashi ya hito ya zauna ya ce zakkuwa ne amshi godiyar ka da kai. Wallahi.
Daga Shamakiya Initiative for Kaura 2027,